Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke da ni kashi na huɗu. Malam ne ya girgiza kansa yana mamakin yaran yadda suke ƙaunar junansu haka. Ya ce dare ya yi, ya kamata ne mu tafi gida sai mu san wace shawara ce za mu yanke a yanzu. Ke Najma, ki zauna tare da ita, su Nura da Salisu sai ku dawo su kawo muku abinci, su dawo su kawo muku abinci. Mu za mu tafi ne, za kuma mu bincika mu ji gidan su yaron kafin gobe kuma mu ɗauki mataki. Ta ce to malam, Allah ya kiyaye hanya, Umma ki gaida mama. Umma ta ce to Najma, ta kalli yar tata duk da kuma ita ba ta ganin ta, ta yi musu sai da safe suka tafi gida. Suna hanya ne Sultan ya kira Salisu. Yaya Salisu, yaya ya kuka yi da likitan? Wallahi ya ce idanun nata sun riga da sun samu matsala. Za a ba su 1,160,000 su yi mata aikin. Tabɗi jam. Akwai damuwa kenan, wannan kowaye ya tada mana baƙar ƙaya, baƙar baya. Ina ma zan ga yaron nan. To wallahi dai ita ma kanta ta ce wai kawai ganinsa take yi a hanya ta zuwa makaranta. Bata san gidansu ba, ya san dai sunansa Anwar. Anwar, eh haka ta ce. Anya kuwa ba Anwar ɗin da na sani ba ne? Eh to maybe ka san shi ɗin, tunda dai duk mutanen ku ne. Murmushi Sultan ɗin yayi, ka bari kawai yaya Salisu, sai na zo gobe insha Allah. Ka gaida mini ummata, ka kuma kwantar mata da hankali kafin kuma ni ma na zo na ɗora aka. Dan na san dole ne ta damu an taɓa mata autarta. Salisu ya ce to ƙanina, Allah ya kawo ka lafiya. A wannan dare malam bai rintsa ba, yana zaune ne akan sallah yana addu'a akan Allah ya kawo musu mafita. Allah kuma ya dube su ya kawo musu ɗauki. Umma kuwa tana nan zaune ita ma da casba a hannunta, tana ja tana kuma tunanin rayuwar 'yar tata kwalli-kwal a duniya, wadda za ta kasance makauniya, domin kuwa idan ta ce za su samu wannan kuɗin haƙiƙa ta yaudari kanta. A yayin da kuma Abba ya kasa zaune ya kasa tsaye, yana ta zagaya ɗakinsa yana tunanin inda zai samu wannan kuɗin ya tallafi rayuwar 'yarsa mafi soyuwa a gare shi. Haka ya tunani ya kuma gama bai samu mafita ba, daga ƙarshe dai masu arwalla ce ya ɗauro ya zo ya fara sallah. Wace ce Nawal? Ita ce ya guda ɗaya tilo a wajen ummanta mai suna Safiya. Abbanta Alhaji Muhammadu Lawan yana da mata biyu. Safiya ce babba, 'ya'yanta uku, Salisu ne babba, sai na biyun Sultan, sai kuma 'yar autarta Nawal. Sai kuma Mariya, suna kiranta da Mama Mariya. Tana da 'ya mace babba, sa'ar Sultan ɗin ce. Suna kiranta da Anti Mariya, tana aure kuma a Zamfara State. Sai kuma Najma, wadda kuma take sa'ar Nawal ce. But ta ba wa Nawal wata 2, sai Nura da kuma Sef, sai kuma Mus'ab ɗan ƙaramin yaron. Rayuwar gidan tana tafiya ne cikin kwanciyar hankali. Hakan kuma ya samo asali ne daga wajen Umma. Ba ta da faɗa kwata-kwata, ba ta son tashin hankali. Mace ce mai matuƙar haƙuri. Yayin da Mama Mariya take da jan magana, abu kaɗan za a yi amma kuma ta dingi magana a kansa kenan. Gaba ɗayansu 'yan Kano ne, suna kuma zaune ne a Rijiyar Zaki. Abba ne yake tare da mahaifinsa a unguwa ɗaya, wanda kuma aka sani da Malam, shine limamin unguwar tasu. Babban malami ne sosai, masani ne kuma akan abubuwa da yawa sosai, yake shiri da Nawal. Fari ne tas shi ma Abba ɗin, sai ya ɗauko farinsa. Cikin ikon Allah kuma gabaki ɗayansu yaran Abba babu baƙi, kowa kamar sa daban amma kuma farare ne gabaki ɗayansu. Yayin da Nawal ta yi kamar ummanta, babu abin da ta bari na umman nata, kawai baƙin umma ne bata ɗauko ba. Saboda umma baƙa ce tana kuma da doguwar fuska, girarta a cike take baƙa sidik, tana da hanci madaidaici amma kuma lips ɗinta pink ne kuma sirara ne. Kasancewar umma maza ta fara haifa sai ya kasance tana son ‘ya mace, sai kuwa Allah ya bata su kuma Salisu da kuma Sultan tunda aka haife ta ba suka ɗauki son duniya suka ɗora mata. Kowa so yake yi ya sa ta farin ciki. Su ne suka saka mata suna Baby. Daga nan kuma kowa ya ɗane da cewa aka daina ce mata Nawal ɗin. Suke kiranta da Baby har 'yan unguwa ma. Ƙannenta kuma Nura da Sef da Mus'ab suke kiranta da Yaya Baby. Su ma kuma 'yan ɗakin Mama Mariya suna son ta, musamman ma Najma. Sun shaƙu sosai, ba su yi halin uwarsu ba. Nura da Sef kuwa da yake suna da tsawo sai ya kasance sun fi su Nawal ɗin girma. Idan ka gansu ma sai ka ɗauka cewa su ne gaba da su Nawal ɗin da Nawal da Najma ɗin. Nawal tana da matuƙar haƙuri, don wani irin lokaci har mamaki ma take ba wa ummanta.
Sau tari za a yi mata abu wanda kuma za ka yi tunanin za ta rama, amma tana zuba tana buɗar baki sai dai ta ce ta yafe maka. Shiru shiru ce, babu ruwanta, sai dai kuma in ka kai ta makura ba ta iya fushi ba. Daga ita har Najma ɗin shekarun su 19 ne, amma Allah ya yi mata sura mai kyau da kuma ɗaukar hankali. A gidan ma Umma ba ta barin ta ta zauna da ƙananan kaya saboda Allah ya yi mata baiwa, ga kyau ga diri, tana da hips manya. Idan tana tafiya sai ka ɗauka ma tana yi ne don jan hankalinka, amma kuma ko kaɗan ba haka ba ne ba, yayin da kuma cibalankenta suke madaidaita. Amma a gare ta ba haka ta so ba, saboda tana ƙaunar ƙananun kaya, tana son ta saka su ko da yaushe ne. Shi ya sanya take dabara ta saka ƙananun kayanta sai ta ɗora baƙar abaya a kai ta tafi makaranta. Haka kawai take son shigar ƙananun kayan. Mahaifinsa Alhaji Muhammadu ma'aikacin gwamnati ne, amma ya daɗe da kuma ritaya. Kawai yanzu yana karɓar kuɗin fensho ne, wanda kuma kuɗin ƙalilan ne, na gidan ma bai wadace su ba. Salisu ba shi da aure, yana ɗan neman kuɗinsa ne a kasuwa kawai. Sai kuma Sultan yana wajen ubangidansa a Lagos, yana koyon harkar canji, ba shi da mutunci ko kaɗan. Tun baby tana ƙarama baya bari a taɓa ta ya ƙyale. Yana harka ne da samari masu ji da kansu, kuma su ma ɗin sun san shi saboda ba shi da kirki. Su dukansu duk sun yi karatu, amma sai dai ba su da aikin yi. Anya Maryam, Anti Maryam kuwa daga Kandi aka yi mata aure. Najima da Nawal kuwa suna Kandi, su ma suka zana JAMB, kowa ya ci a cikinsu. Gashi baba ba shi da ƙarfin da zai ɗauki nauyinsu ne su biyan. Da haka ya ce wa kowa ya yi haƙuri a cikinsu. Mama Mariya ta hau masifa tana cewa 'yan ɗakin ta ne baya so su karatu. In ba haka ba ya ba wa Najima mana tunda dai 'yan ɗakin Safiya sun yi karatu har su biyu. Haka ya yi shiru ya rabu da ita kuma, amma kuma shi kansa a cikin ransa ya fi son Nawal ɗin ta tafi. Haka kuma kawai dai Allah dai ya ɗora masa son yarinya a cikin ransa. Sai dai daga baya ma kuma da abin ya fara zama tashin hankali, kawai sai Najima ta ce ita ta haƙura, ta ci girma, ta bar ma ƙanwar tata. Kawai Abba da ya tura Nawal ɗin. Wannan ne silar ta ta zuwa makarantar, wanda kuma a can ta haɗu da ƙawarta Nasrin. Tana da hankali sosai da sanin ya kamata. Lokaci zuwa lokaci suna ziyartar juna. To, back to the story. Washe gari haka kowa ya tashi jiki babu ƙwari. Umma idanunta har nauyi suke mata saboda rashin bacci. Abba kuwa tun sassafe ya fita yana ta zagaye gari wajen abokansa neman bashi da kuma tallar gonakinsa da filayensa guda biyu ko da za a samu wasu masu siya. Ɗaya daga cikin dillalan dai ne ya ce masa zai yi wa wani alhaji magana, idan zai siya ɗin zai zo ya karɓi takardun sai su je su ga wajen. Sai wajen 11:15 ne ya dawo gida, duk ya gaji, ga yunwa tana damunsa, kansa har ciwo ya fara ma, ga kuma tunanin Nawal ɗin da take asibiti. Ga shi kuma Salisu da Malam sun tafi neman sanin Anwar ɗin da kuma iyayensa. Kansa ya sunkuyar ƙasa yana tunanin, yana kuma addu'a Allah ya ba su ikon cin jarabawa. Salamu alaikum. Abba ya ɗago kansa ya ce wa alaikas salam, sannunku. Yauwa sannu baba, masu karɓar kuɗin wuta ne, bill zaka ba mu. To bari a ɗauko muku. Ya shiga gida ya ɗauko ya kawo musu. Dubawa suka yi, ɗaya daga cikinsu ne ce, baba, wannan ai baka biya na wancan watan ba ma. Amma yanzu babu damuwa, ka kawo 6,500 kawai. Cikin haushi Abba ɗin ya kalle su. Shi kuɗin wutar ne ma 6,000 har da ma 'yan kai. Ai baba, ai a hakan nan ma an yi maka sauƙi ne sosai. To bari ku ji, ni bani da wata 6,000 da zan bayar. Ga transformer can, kafin ku ƙaraso nan gidana. Za ku iya zuwa tun daga jiki ku tsige layin gidana a jikinta. Kun ga daga nan ba sai ma kun tsaya a gidana ba, kawai tsallake shi za ku yi. Shin a'a baba, ai ba sai an yi haka ba. Ka kawo ko rabi ne, sauran sai ka biya daga baya. Na ce ku je ku yanke na ce. To shikenan baba, mu dai akan haƙƙin mu muke. Haka kuma suka ce, saka je suka je suka yanke wutar yana kallon su. Daga ƙarshe ma tsaki ya saki yana tunani da kuɗin da ake nema a wajensa zai ji koko da wata kuɗin wuta. Su wutar ta dama ma. A wannan yanayin ma da yake ciki wutar nan ba ta gabansa. Assalamu alaikum, barka da hutawa Abba, da fatan mun same ku lafiya. Juyowa ya kalli mai masa maganar ya ce a'a Sultan, kai ne akan hanya?
Eh Abba, ni ne wallahi. Yaya, ya jikin na bebin ne? To Sultan, jiki dai da sauƙi za a ce. Suna can asibitin dai. Ba mu dai samu mun je ba ma. Muna nan dai muna ta fafutukar yadda za a yi. Sun koyar da kansa ya zuciyarsa kuma na masa raɗaɗi, ya ce, Allah ya bata lafiya. Amin ya Allah. Tashi mu ƙarasa gidan. Sultan ne ya tashi suka yi cikin gidan. Da Umma sai ya fara tozali ta yi tagumi hannu bibbiyu a tsakar gida. Mama Mariya tana jin sallamar su ta fito daga ɗaki ta ce, Alhaji, an samu miliyan ɗin? Abba ya ce, eh, an samu Mariya, aikin san su kuɗin zuwa ake yi a ɗebo su a inda aka ajiye su. Alhaji daga magana kuma sai bakar magana. Kafin Abba ya sake magana, Sultan ɗin ya murmushi. Cikin ransa ya ce, wannan gida dai yana nan yadda dai yake, ba zai sauya ba. Ya tsuguna ƙasa ya ce mata, ummata, ina kwana, yaya jikin bebi ɗin? Ajiyar zuciya ta sauke, bebi jiki kam da sauƙi Sultan. Sannan kuma ya maida kallonsa ga mama ya ce, Mama Mariya, yaya muka same ku? Cikin baƙin ciki ta ce masa, gashi kuwa ka gan mu, gashi ka gani da idonka yanda ka same mu ɗin. Ai ba sai ka ma tambaya ba, tunda ni bani da matsayin da zaka ce da ni ina kwana ɗin. Sai dai bai ce mata komai ba, ya yi murmushinsa kawai. Ya saka hannunsa a aljihun wandon jeans ɗin shi da ke jikinsa, ya zaro kuɗi ya miƙa ma Abba ɗin, ya ce, Abba, ga wannan, ba su da yawa, 120,000 ne, a haɗa da su a kai asibitin. Tun kafin Abba ya ce wani abu, Mama Mariya ɗin ta ce, yanzu kai da Sultan kana da 100,000 da ɗarin ka bar mu muke ta faman cin fara da mai. Ya ce, to mama, ku yi haƙuri mana. Ya kalli Abba ya ce, Abba, ina yaya Salisu ne? Mu je asibitin na ga jikin nata. Salisu tun safe suka fita shi da malam neman gidan su shi yaron da kuma Nawal ɗin ta faɗa mana. Oke, to bari na kira sa, daga can kuma sai mu wuce ɗin. Abba ya ce, to Sultan, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara horewa. Ya ce, amin Abba. Ya yi ƙasa da muryar tasa yadda babu wanda yake jin me yake faɗa sai ita. Ya ce, Umma, ki haƙuri, in Allah in sha Allahu za mu san yadda za a yi. Baby za ta ji sauƙi in sha Allah, ki kwantar da hankalinki kin ji. Umma bata ce komai ba, kawai dai ta ɗaga masa kai alamar to. Yana fita ya kira Salisu a waya ya sanar da shi cewa su haɗu a gida. Ba a daɗe ba kuwa sai ga su akan keke napep sun ƙaraso. Bayan sun gaisa ne da malam ɗin ya ce, ya ake ciki, kun sami yaron kuwa? Salisu ya ce, ina wallahi, har yanzu dai shiru. Ya ce, ni fa yaya akwai abin da nake tunani, amma first mu fara dai zuwa na ga bebin tukunna. Malam ya ce, to shi kenan Sultan, mu je, dama yau ba mu je ba, tun safe muke ta abu ɗaya. Gaba ɗayansu suka ɗunguma suka yi asibiti, suna kuma zuwa suka tarar da su Nura ɗin. Da Nura da Sef da Najma a zane, kowa ya yi shiru. Salisu ya ce, a yaya kuka yi shiru kuma? Ai za ku sa ta dinga tunani. Sef ya ce, yaya, idan mun yi magana ma ƙyale mu take yi tana kuka. Tun yaya Najma na ba ta haƙuri ma har ta dawo ta yi shiru. Idanun Sultan ne suka yi jajir, a hankali ya furta, baby na. Ai tana jin muryarsa ta tashi ta zaune ta ce, yaya Sultan, kai ne ka zo? Ina kake yaya? Yanzu fa shikenan ba zan iya ganin ka ba ko? Ƙwalla ce ta cika ma Sultan ɗin ido. Girls yaƙe yaƙe jira yayi. Okay. Ƙiris yake jira ne kuka ya kubce masa. A hankali ne ya taka ya je kuma har inda take ɗin zaune a gadon. Tana jin sa kusa da ita, ta rungume shi ta saki kuka. Bubbuga bayanta ya fara yi a hankali ya ce, ki yi shiru kin ji, insha Allahu za ki warke, za ki kuma warke, ki dinga ganin kowa da kowa, kin ga Umma, ki ga Umma, ki ga mama, ki ga Abba. Kin ji ko baby na? Daga masa kai ta yi ta ce to, smiling, murmushi ta yayin da kuma hawaye sake zubo mata. Ya ce faɗa min wane Anwar ne ya yi miki haka, yaya kamanninsa kuma suke? Tiryan tiryan take zayyano masa kamanninsa, har abin da ya haɗa su ma bata ɓoye masa komai ba. Tana kai aya ya ce mata shine wallahi, ai kuwa zai ci ubansa ne. Malam ya ce, Sultan, ka san shi ne? Na san shi malam, Anwar ne yaron Honorable mai unguwar Sale Dogo. Malam ya ce, ɗan gidan ɗan majalisa ne kenan. Salisu ya ce, ai ba mai unguwa ba ma, ko mai gari ne, wallahi sai ya san ya taɓa bebi. Kawai kai tsaye ne mu tafi police station. Malam ya ce, a'a Salisu, mu je dai, zan yi magana da mahaifin yaron. Ba za mu yi gaugawar kai magana a wajen 'yan sanda ba, ya kamata dai mu fara yi musu bayanin tukunna. Sultan ya ce, hakan ya kamata malam, na san gidan, ku zo mu tafi.
Cikin ransa kuwa fata yake yi dai kawai ya ga Anwar ɗin. Ba su ɓata lokaci ba wajen zuwa gidan. Mai gadi suka yi wa bayanin cewa sun zo ne wajen Honorable. Ya ce wallahi baya ƙasar, ya je Kuwait, amma za ta iya yiwuwa ma ya dawo yau ɗin. Sultan ya ce matar gidan fa, za mu iya ganin ta? Mai gadi ya ce wallahi Hajiya ta je Abuja ɗazu, sai jibi za ta dawo. Malam ya ce to za mu iya samun lambar wayarsa? Ya ce me zai hana baba? Ya faɗa musu suka saka, sannan kuma suka tafi. A hanya suka yi ta kiran wayar a kashe saboda baya ƙasar. Har yamma suna gwadawa amma ba su same shi ba. Dole Salisu da Sultan suka sake komawa su ga ko ya zo, amma kuma mai gadi ya ce musu bai dawo ba. Daga ƙarshe ma dai sai lambar Sultan ɗin suka bayar akan idan mai gidan ya zo sai ya kira su ya sanar da su. Gida suka wuce suka kuma huta, sannan suka koma asibiti gabaki ɗayansu. Dukkansu a zaune suke a ɗakin da take, kowa kuma yana janta da fira, suna kuma ƙoƙarin ganin ta saki jikin ranta ta daina damuwa sosai. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.